Asirinsa ya tonu, ya ɓoye ƙananan yara mata huɗu yana lalata da su. A yau Alhamis 5 ga watan Huɗu, 'yan ƙungiyar banga sun kama wani mutum mai suna Abdulaziz Muhammad Jega, mai kimanin shekara 35 da haihuwa, inda ya ɓoye ƙananan yara mata su huɗu masu kimanin shekara 8 zuwa 12 yana lalata da su. 'Yan bangan sun hannunta shi ga Hukumar Hisba ta Jihar Kebbi domin gurfanar da shi a gaban kotu. Da yake amsa tambayoyi daga jami'an Hisba, Abdulaziz ya karɓi laifinsa na ɓoye ƙananan yara mata kuma yana lalata da su. Ya bayyana cewa ya jima yana wannan mummunan aikin, sai yau ne dubunsa ta cika. Alhaji Abubakar Muhammad Augi, Daraktan Shari'a na ofishin Hisba, wanda ya gabatar da mai laifin a gaban 'yan jarida da kuma ƙungiyoyin mata, ya yi Allah wadai da wannan lamari, ya bayyana cewa za su gurfanar da shi a gaban kotu ya fuskanci shari'a. Muƙaddashin ƙungiyar Kare Haƙƙin Mata da Ƙananan Yara ta Jihar Kebbi wato WRAPA, Malam Nasir Idris ya bayyana cewa ƙungiyarsu za ta bi shari'ar a kowane mataki domin ganin an hukuntar da shi yadda doka ta tanada.